Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumagga na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Kuncewar sihirin ya sa Bahiya bata fahimci kanta sosai ba. Juyi take tana ɗan numfasawa ɗan kaɗan-kaɗan tana jiyo tasowar ciwon mara. A kasale ta miƙe ta shiga bayi, ta saka ruwa mai ɗumi a jikinta, ta haɗo da alwala. Mafarkin da ta yi shi ne ya dawo mata, don haka tana idar da sallar asubahi ta shirya tsaf ta fita a hotel ɗin. Ta daɗe a bakin hanya tana kokwanto ta koma gidanta ne ko ta dakata a nan, har Kal sai ya zo ya san ta bar mishi gidan shi. Kishinsa na damunta sosai, kuma a yanda ta ga Junnut tana behaving, ta san abu ne mai wuya zaman lafiya ya ƙullu a tsakaninsu. Daga nan gidan su Dija ta nufa da niyyar za ta jira ta ga ko zai neme ta ɗin. Duk abin da ke faruwa ita dai har yanzu ba ta cire rai Kal yana son ta ba. Ta yi sallama da sanyin murya tana gunguro akwatinta. Daga Dijan har mamanta ba a cika samunta a gidan ba, sun sha mamakin ganinta. Bahiya ce a gidan namu da sassafe haka? Ta yi murmushi suka gaisa lafiya, amma maman Dija sai bata ji a jikinta kamar lafiya ba don ganin Bahi a wannan lokacin. Ga akwati ya sa sam ta ji hankalinta bai kwanta ba. A farko ta bar su suna hira, daga bisani ta kira Dijan a gefe ta tambaye ta ko lafiya. Dija ta daɗa tambayar Bahi in har akwai matsala ne, Bahi dai bata ce musu komai ba. Sanda maman Dija ta takura da yi mata wa'azi kafin ta gaya musu akan aurenta ne ta fito. Bahi ta ce ita ta gaji ne ta bar mashi gidan saboda ta gane Junnut har yau bata fahimce ta ba. Dija ma 'yar kallo ta tsaya yau, don kuwa mahaifiyarta ce ta shiga bawa Bahiya shawarwari, ta ce a duniyan nan kowa kansa ya sani, me ya kai ki tunanin wadda take shirin haɗa miji da ke za ta fahimce ki? ‘'Yata, ashe haka nan ba ki da wayo? Wai wa ya ce miki ana gudun gidan miji don kishiya? Ai ba ƙawarki ba ko blood ce, her opinion of how you live your life does not matter. In har kin san mijinki bai baki izinin fita ba, gwara ma ki koma ɗakinki. Namiji ba zai taɓa girmama ki ba in kin yi haka. Za ki ragar ma kanki kima da daraja a idanun shi ne. Wani iri Bahiya ta ji a ranta, mahaifiyar Dija ta ci gaba, na san akwai kishi mai zafi, but ki ajiye shi a gefe haka, kin san fa ke mace ce kuma babban mutum kika aura mai dukiya, kima da matsayi. Kuma mace da tunani, basira da uwa uba haƙuri fiye da saninta, ba ragwanci ba. Kin gani nan? Ko da mijina wulaƙanta ni a gaban kishiya ne, sam bana mata hawaye bare kuma na bar mata gida. Ko da yaushe ina neman wa kaina mafita ne. Ta ce, ‘yata, in ba ki da goals ɗin zaman aure ba za ki yi zaune ba har abada. Wato kun ɗauka auren wasa ne ko? Daga kun faɗa jirgin soyayya sai ku mance komai ko? To kar ma ki ruɗe kanki, ai ba ma zama ake yi ba, you have to work for it. In har kina son gidanki ya zamto naki, ki roƙi Allah kina addu'o'i, ki kuma sa haƙuri sosai. Ke za ki tarbiyyantar da zamantakewarsu a rayuwarki. Macen da ta amshi sunanta mace ita ce mai zama a kan matsalar aurenta duk rintsi duk wuya, she will fight it to the end. Ba ma sai an ji ba, ko da kuwa a ƙarshe ba ta ci nasara ba, idan za a kira ta da sunan mace, dole ne a bambanta ta da sauran mata. Mace ita ce jigon rayuwar aurenta. Duk yanda matsalar aurenki ya kasance, kason laifinki da za a gani shi ne mafi girma. Mace dole ne ya zame mata ta dawo mai juriya. Ta ce shaiɗan ne ya fito da ke a ɗakinki ba Junnut ba. Maza ki ɗaura niyya ki koma gidanki, kar ma ki bari ya san kin fito ya raina ki. Kin ji me na gaya maki? A hankali Bahiya ta ɗago da sanyin jiki ta ce, i mommy. Matar ta ce ki yi maza ki tashi. Cike da ladabi da nutsuwa Bahiya ta soma yunƙurin miƙewa. Albarka mahaifiyar Dija take sa mata tana yabonta. Ta ce ki je ki yi facing matsalarki tare da sawa a ranki cewa duk wani tsanani yana tare da sauƙi. Har bakin gate Dija da mom ɗinta suka kawo ta, direban gidan aka sa ya dawo da ita gida. Ɓangaren Kal kuwa, tun jiya sai bai samu fitowa gari a kan lokaci ba saboda irin abubuwan da suka yi ta gani shi da direbansa a kan hanyarsu na dawowa masu ban tsoro. Haka kawai dabbobi iri-iri ke sha musu gaba.
Wani zubin direban da ya doka birki baya sake ganin komai. Ƙarshe dan dolen shi ya haƙura suka kwana a motarsa. Da asuba kiran mahaifin shi ne ya farkar da shi. Alhaji ne ya sanar da shi abin da ke faruwa na mutuwar Dilshad. Ya ce yanzun haka yana hanyarsa na zuwa Fasiya a gaggauce. Sabida magadan mulki sun bi sun ɗaga hankali tun ba a kai gawar Dilshad makwanci ba. Suna neman tada hargitsin cewa ai dama mulkin ta da bokanci aka kafa shi. Bayan kowa ya san irin babbar daula ne na musulunci. Kasancewar Jahan Khatun babbar 'ya kuma mace ya sa abubuwa suka yi mata yawa tunda Dilshad ta mutu. Bata samu kwanciyar hankali ba. Bokayenta gaba ɗaya ta kira, ta haukace, ta birkice, ga kukan mutuwa da jimamin yanayin da gawar Dilshad ɗin yake wari. Bata fasa masifa ba sanda ta riƙo sandan karagar mulki, a cewarta ita za ta ɗaura dokoki daga inda uwarta ta tsaya. Kal ya yi jimamin mutuwar Dilshad a wannan yanayin sosai, duk da ma ya san ta cancanci hakan. Amma ko ba komai ta so shi kuma ita ta raini mahaifin shi. Fasa bawa dad ɗin shi labarin abin da ke faruwa ya ce masa zai zo Fasiyan shi ma. Junnut na ta sintiri don ko bacci ba ta yi ba. Ga labarin mutuwa, ga rashin dawowar Kal da samun shi a waya, ga wani uban nauyi da zuciyarta yake yi akan tafiyar Bahiya. Da ta samu Jahan Khatun a waya, ita ma sai ta matsa mata akan maza ta taho Fasiyan ita ma. Mutuwar Dilshad ya bata tsoro sosai, ta fi so Junnut ta zo su san na yi akan rayuwarsu nan gaba. Dan ita kam har ta fara tsara musu komai. Ko Junnut ma Allah Allah take Kal ya dawo sai su tafi can Fasiyan tare, da niyyar ba za su dawo ba sai an ɗaura aurensu mai gaba ɗaya. Wanka ta faɗa ta yi tsam tana saƙe-saƙe a ranta, sai ta ji alamar buɗe door kamar ana shigowa fat ɗin. Ƙirjinta ne ya buga, ta ɗauka ko Kal ɗin ne ya dawo, so bata ma tsaya ɗauraye jiki ba, ta ɗauro towel ta fito. A gurguje, bata ma ƙarasa rufe ƙofar ba ta yi diris, sai wani ƙullutun mamaki ne ya taso mata na ganin Bahiya na gunguro trolley-nta tana haurowa. Ta ji sanyi a ranta da ta ganta lafiya, amma kuma bata san dalilin da ya sa Bahiyan za ta dawo ba. Ita da take shirin fara sabuwar rayuwa da Kal. Wani ɓacin rai haka kawai ta ji ya turnuƙe ta. To me Bahiya take nufi? Kenan ta gwammace ta zauna a hakan ta yi ta shiga tsakaninsu? Ta yi nisa cikin wannan tunanin kafin isowar Bahiya. Ƙamewa ta yi kamar uwar mata, ta ɗaura hannu a kwankwaso. Ta ɓata rai. Ke, me ya dawo da ke? A daƙile ta faɗa. Shiru Bahi ta dan sosai ta sa a ranta sai ta nuna ma Junnut kuskurenta. Ina magana da ke, ta sha gabanta. Bahi ta ƙi ta ɗago kai, ta sake matsawa, hakan ya harzuƙa Junnut, sai ta riƙo rigar Bahiya da ƙarfi. Ke munafuka, ina miki magana ki amsa min mana. Wai ke wata irin mayya ce? Ba kin ce kin haƙura da shi kin tafi ba? Ko dama duk diramar ƙarya kike? Dan ki ga ko zan biyo ki in baki haƙuri, tir Allah ya sawwaƙe min. Tsawon lokaci burina ne ki bar min Sa'ud, wai me yasa za ki dawo min gida ne? Ko an ce miki ba ki da amfanin komai? Ke empty ce, ba ki da amfanin komai, ba ki da maraba da 'yar aiki. Bahi ta kalle ta ta ce, na sani ra'ayina ne na tafi kuma ra'ayina ne na dawo. So please excuse me. Junnu ta ce, iye, ki dawo ina? To ba ki da ɗaki a nan gidan, maza ki koma inda kika fito. Bahi ta ja tsaki bata ce uffam ba, za ta ɗauke akwatin da Junnut ta finciko ta, ta fito da ita. Junnut, ni ba neman magana na zo yi da ke ba. Ki bar ni in shiga ɗakina please. Na ce ba za ki shiga ba ko? Ke fa munafuka ce Bahiya, na sani ba za ki taɓa iya bar min Khaldun ba bayan ni har darajata na rasa akan uban. Enough. Bahi ta dakatar da ita da muryarta har yana rawa. Ya isa haka Junnut. Kar ki yi magana akan wannan sadaukarwar. Dukanmu mun yi sadaukarwa ga juna, ko kin mance? Na fita daga gida saboda tunani da ake yi na tsinuwar aljanu da kuma raping ɗina. Na yi yawon neman na kaina a bayan gari Junnut, na sha wahala sosai saboda girman rufe sirrinki. Wani harara Junnut ta banka mata ta ce, and so what? Haɗiyar ɓacin rai Bahi ta ce, a wannan karan zan yi yaƙi sosai akan aurena kuma babu mai iya hana ni. Junnut ta ce, really? Faɗa a kai? Ai da can na ga daga an fara magana sai ki ce wasiyar abbanki ne. Za ki tashi daga babbar ƙawata ki koma babbar maƙiyata, amma sai ga shi yau kina neman hakan. Bahiya, kin ban haushi da kika dawo wallahi, ba zan ƙyale ki ba, jaka kawai. Ƙasan wuyar Bahi ta ce, I don't care. Junnut kwata-kwata bata so hakan ba, tuni sai ta zafafa. Ta ce, me za ki gaya min akan aurenki? Ko da shike tunda kika ci amana ta akan namiji, Dan kin ci amanar ubanki ba komai ba ne ba. Bahi ta ɗauke kai, ni dai ba faɗa na zo na yi da ke ba, kuma ban ci amanar ki akan kowa ba. Sannan ki daina kawo Abbuna a cikin maganar haukar taki, ya isa haka. A mugun hargitse Junnut ta ce, hauka? Ke ce dai mahaukaciya tunda ba ki da amfani a gurin miji. Miji ya nuna bai son ki, kin ishe shi. Ya wulaƙanta ki, kin tafi amma wai kin dawo. Shin abbanki shi sarki? An kawo shi cikin magana shi ɗin banza? Ke Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Na yi da na sanin sadaukarwar da na yi a kanku. Ga shi common namiji kin kasa bar min. Batulu kawai, me kika taɓa min? Dan kin karɓi laifin da ba naki ba a kaina sai me? Ni fyaɗe aka min kuma saboda ke ce aka yi min fyaɗen. Bahiya ta lumshe ido ta kuma buɗewa a hankali ta furta. Sai da na ce miki, kar ki biyo ni. Dan kin ƙi ji na kuma an yi raping ɗinki, ai ba ni na ce musu su yi ba, wannan kuma ƙaddarar ki ce. Whether you like it or not, ni dai kika sake saka sunan mahaifina a zancen ki wallahi ranki zai ɓaci. Wani ihu Junut ta buga tana gyara zaman towel ɗinta a haukace, alamar maganar ya mata zafi. Har jikinta na tsuma take kallon ferocity ɗin Bahiya. Dam-dam ta buga ƙirjinta da ƙarfi ta waro ido waje. Ahumaga ne ƙaddara ta don ubanki? Cikin idonta Bahiya take kallo ta ce, tabbas kuma Ahumaga su ne sanadiyar nuna min wata irin ƙawa nake da shi. Ba so na kike yi ba Junnut, shi yasa Ahumaga dole ya zamto ƙaddararki. Hannu ta miƙo za ta mari Bahi, ta yi saurin cafke ta mata wurgi da hannun. A mugun fusace ta ce, ke ce dai ƙaddara ta Bahiya, kar ki yarda ki ɗaura ma Ahumaga laifin komai. You are the devil in my life. Na nemi alfarma a gurinki ba don komai ba ne, don cikar burina ne, ba don wani abu ba. Shin da za mu rabu ban baki dukiyata ba? Ko so kike na faɗa miki sadaukarwarki ma kuɗina na siye shi, laifina ne da ubanki ya mutu a faƙiri? Can ta matse miki da duk wahalar da kika sha, ai dama kin cancanta. A je Ahumaga sun lalata min rayuwa na yarda, ke ma dole ki riƙe tsinuwar aljanunsu. Kin ga an yi raba daidai ko? Jaka marar mutunci kawai matsiyaciya, ni dai ba zan zauna da ke ba wallahi. Gidan Sa'ud dole sai kin fita kin bar min. Dama can I'm just tolerating you sabida ke ce, amma tunda kin nace sai kin ga bayana, to duk abin da na yi miki nan gaba kar ki ga laifina. Share hawayen ƙunci Bahiya ta yi har muryarta na rawa ta ce, babu abin da za ki min wanda Allah bai min ba. A fusace Jinnu ta maido maganarta don ta razana zuciyar Bahiya ta ce, ina Allahnki yake da ba zai gaya miki tuntuni zagon ƙasa nake yi miki ba? Me yasa ba ku san cewa tunda kika aure min Sa'ud kika nemi fitina tsakanina da ke ba? Ina Allahn naki yake a time ɗin da na baki sihiri kika sha a juice dan na hana ki samun gamsuwa da mijin naki, ina ubangijinki? Yau ba gashi na sa kin dan dole kin ga halin maza ba? Kina wasa da ni ko? Saboda ina tausayin ki na miki sharri akan labarin sirrinmu na Ahumaga dan a raba aurenki a sauƙaƙe, amma kika ƙi saboda kin samu masu ɗaure miki gindi. Kin tuna? I told you to be very careful with me. Har kika ɗaga hannu kika mare ni, to ki sani bashi kika ɗauka, kuma duk abin da ke faruwa da ke a yanzu ni ce ba zan fasa ba. Saboda haka in kina son rayuwarki ki ɗaga jakarki ki koma inda kika fito. Tun kan Sa'ud ya shigo gidan nan ya same ki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.